الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwana musulmi waɗanda suke halarci a wannan gurin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafen yaɗa bayanai, ine muna gaisuwa ta addinin musulunci, cikakkiyar gaisuwa mai daɗi ko mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan yammacin na Lahadi, 10 ga watan Jimadal Ula, hijirar babban jakadan Allah ko babban maji daɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road, inda yau za mu gabatar da karatu ne da kuma nasiha bayan mun kammala ɗaurin aure da kuma wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima ta ɗan uwanmu Malam Adam Shehu, wanda aka fi sani da Abu Ammar, wanda a jiya an ɗarma auren shi da Ummu Ammar. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya gwada muna an haifi Ammar. Mun san Ammar ɗaya ne daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin muhajirai, yana cikin waɗanda suka ɗanɗani wahala da kuma kuɗa ta addinin musulunci. Tun musulunci na baƙo, Ammar ya karɓi musulunci, kuma ya zo ya yi sanadiyar mahaifiyar shi ta karɓi musulunci. Daga nan mahaifin nashi shi ma ya karɓi musulunci. To da yake ‘yantaccen bayi ne, ba su da wani cikakken iko, don haka sai aka fara musu azaba, wanda da wuta ma ake musu azaba. Mahaifiyar Ammar da mahaifiyar Ammar azaba ake te musu.
A gidansu aka fara samun wanda ya shahada cikin kalmar Allah bisa ga jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahaifiyar Ammar ita ce ta fara shahada a cikin musulunci. Sa'annan aka zo ana yi ma Ammar azaba da wuta, kamar yadda na saba yi muna bayani. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, kuma hadisin zaka same shi a littattafai da dama irin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafiz Zahabi da makamantansu, su Usdul Gaba na Ibn al-Athir, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajirin, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri An-Namari da makamantansu. Duka hadisin ya zo, Annabi ya sa hannu ya dafi ka Ammar, alhali an nemi Ammar azaba da wuta, an kunna mishi wuta ma ga kai. Ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ke zamo ga Annabi Ibrahim. Mun san Allah maɗaukakin sarki ya ce ma wuta ta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim ko? Allah ramma, ko za ka iya taimaka mana da aya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
La haula wala quwwata illa billah. Ana Allah maɗaukakin sarki na bada labarin lokacin da kafirai suka hura wuta, aka yi dukkanin tattali na hura wutar, aka hura wuta wadda mutum bai iya yin kusa gare ta. Sa'annan aka ɗauko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka jefa shi a cikin wutar. Gabani ya sauka cikin wutar, Ubangijin wuta ya ba wuta umarni, ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Nan take ko ta zamo sanyi, ba ko mai cutarwa ba, sanyi wanda yake mai aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya ce sun ƙulla ma Annabi Ibrahim kaidi, sun ƙulla makirci, amma daga ƙarshe sai muka sanya su suka kasance mafi girman masu hasara. To shi ma Ammar ai mishi irin na Annabi Ibrahim, an kunna mishi wuta, Annabi ya zo ya dafa kanshi ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ke zamo ga Annabi Ibrahim. Nan take ko wutar ta zamo sanyi da aminci ga Ammar. Wannan Ammar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya taso yana kakkaɓe jikin shi. Ka dibi darajar Annabi ya kakkaɓe jikinka. Ana ginin masallacin Annabi a garin Madina, kowa na ɗaukan bulo ɗaya, shi Ammar bulo biyu yake ɗauka. Ƙura ta bice jikin Ammar. Annabi yana duba ya ga Ammar ya yi ƙura, sai Annabi ya aje nashi ya sheƙo da gudu. Annabi ya riƙa kakkaɓa jikin Ammar yana faɗin, waiha Ammar, taktuluka fi'atul bagiya, waiha Ammar. Yana ya kai co Ammar, ya ce wata al'umma ‘yar tawaye ita za ta kashe ka. Kuma haka ya faru, 'yan tawaye su ne suka kashe Ammar. Shi kuma yana faɗin, a'udhu billahi minal fitina, ina neman tsarin Allah game da fitina. Don haka muna fatar Allah ya gwada muna Abu Ammar da Ummu Ammar sun haifan muna Ammar. Ammar ɗinmu kuma ya biyo Ammar na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau saboda ƙarancin lokaci, mun sai da yanayin sanyi yake, ba wani karatu ne mai yawa za mu yi ba. Karatunmu zai kasance kawai kamar ba da shawara, musamman idan muka kalli irin jama'ar da suke wannan gurin, za mu ga samari ne su suka fi yawa, duk da yake akwai dattawa, akwai waɗanda suke faɗi an fara barbaɗa musu gishirin mutuwa ko?
Kai ya fara furfura. Duk da yake ita mutuwa bata raga kowa ba, ta ɗauki na cikin ciki, balle ma wanda ya fito ya fara shaƙe iskan duniya. To idan muka kula da irin waɗanda suke wannan gurin, za mu ga cewa akwai abubuwa da dama da ake iya ba da shawara a kai, kamar abin da ya shafi neman ilimi, kamar abin da ya shafi neman sana'a, mu tashi mu nemi na kanmu, musamman mu al'umman nan ƙasar musulmi da yake an baro mu baya ƙwarai. Kafirai suna ta ƙarfi kullum, kuma mu rauni muke ƙara yi, wanda haka ya bayu ne saboda sun fi mu tattalin arziki, sun fi mu tashi su jajirce su yi sana'a. Mu kuma muna nan mun saki jiki, ba mu sana'a, ba mu aikin komai. Iyakaci a ɗauke ka a sa ka aikin gwamnati ko? Aikin ma gashi ya yi wuya yau, sai wane da wane ke iya samun aikin. Ga Yahudawa da suka kutsa kai suna jirke tsakanin samari. Kun ga ana iya ba da shawara game da abin da ya shafi wannan, musamman ƙwallon ƙafa da makamantansu da wasu suka ɗauka matsayin addini. Ga World Cup yanzu ana yi da yawa ma, lokacin sallah idan ya haɗe da lokacin kallon ƙwallo, to ita sallah sai dai a ce mata ki yi haƙuri sai an jima. Ga abin da ya fi girma ya fi mahimmanci nan gare mu za mu yi, wanda shi kan manzon Allah gare shi sallah ita ce mafi girma, ita ce a'azamul ibadat. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijin shi ne. Sai dai na Umar da ya naɗa gwamnoni ne, saƙo na farko da ya fara basu da ya hau khalifanci, ya ce inna ahamma amrikum indi as-salatu. Ya ce lalle mafi girman al'amarinku a gurina ita ce sallah. Don haka gwamnati ce an buɗe ta ne da babi na sallah. Kowace gwamnati ana buɗewa da 7 point agenda, 10 point agenda, kaza kaza ko shi tashi gwamnati da sallah aka buɗa ta. Ita ce the most important thing. To amma kuma idan muka yi kallo da munasaba da abin da kuma ya haɗa mu a wannan gurin na aure ko, sai na ga ya kamata shawarwarin su kasance kan al'amarin da ya shafi aure, wanda ta hanyar aure ne ake gina al'umma. Idan aure ya lalace, al'umma za ta lalace. Babu abin da Iblis ke so face ya ga aure ya lalace. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kullun safe sai Iblis ya tara 'ya'yan shi tun da safe sun yi fareti, ya tura su a cikin duniya, ya ce ku je ku sa a ta aikata barna. Idan sun dawo da marice, Annabi ya ce to mafi girmansu shine wanda ya fi sa a aikata babbar barna. Zai tambayi wannan ya ce kai mai kasa? Ya ce nasa an yi kashin kai. Ya ce kayi ƙoƙari. Kaifa? Ya ce nasa an yi zina. Ya ce kayi ƙoƙari. Kaifa? Ya ce nasa an sha giya. Ya ce kayi ƙoƙari. Kaifa? Ya ce nasa an yi ƙarya. Kaifa? Ya ce na haɗa faɗa tsakanin al'umma. Kaifa? Kaifa? Haka su har sai ya kai ga ɗan autansu ya ce kaifa? Ya ce na raba mata da miji. Sai ya rungume shi ya ce kai ne nau. Saboda duk waɗannan mutanen da aka sa suka sha giya da sauransu, duka daga gidan aure suka fito ko? Idan auren ya gyaru, yana da wahala su je su sha giya. Idan aure ya yi kyau, yana da wuya su je su yi zina. Idan gidajen aure suka yi kyau, yana da wuya a je a ci riba. Don haka Iblis tun daga foundation yake so ya lalata al'umma. Don shi ne sha'anin aure ya lalace yau, al'amarin aure ya koma abin da ya koma. Wanda su Yahudawa kamfen nasu shine su rusa aure ga baki ɗaya. Da a ce muna da lokaci, to da na ɗauko muna inda suka nufata, kuma da za ka ga abin ga fili. Ba su son aure kwata-kwata.
So suke su kashe al'amarin aure. Don haka suka tsara rayuwa ta yau wadda muke bi. Ga auraraki nan kuna ganin wahala ke gare su. Gabanin a yi, in an yi auren kuma ba a huta ba, za a gamu da wahalhalu da dama. Yara 'yan mata ba su san me ake kira aure ba, su mazan masu yin auren ba su san me ake kira aure ba da makamantansu. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki so yake a yi auren, domin ta wannan hanyar ce za a gina al'umma mai kyau, al'umma nagartacciya, al'umma ta gari. Allah Maɗaukakin sarki a Suratun Nur aya ta 22 yake cewa wa ankihul ayama minkum salihina.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Nan horo ne Allah Maɗaukakin sarki ke bayarwa, ya ce wa ankihu, kun ganan fi'ili ne amri, wa ankihu ai antum, cewa ku ku aurar da al'ayama minkum, gauraye daga cikinku. Kaga annabi ya ba Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni ya ce a aurar da gauraye ko? Kaga umarni ne kenan daga wa? Umarni ne daga Allah. Wasalihina min ibadikum, da kuma salihai daga cikin bayinku. Ashe auren bai takaitu ga 'ya'ya ba, har bayi ma za a yi ma auren. In yakunu fuqara'a, in sun kasance talakawa, yughnihimullahu, to Allah zai wadata su. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalashi. Wallahu wasi'un alim. So kun ga a nan muhallu shahid shine Allah yayi horo da ayi aure ko? Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sunnar shi ingantacciya muna da hadisi Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisin da ya haɗu da Usman suka tattauna matsalolin addini. Za ka iya samun shi a Sahihul Bukhari hadisi na 565, a Sahihu Muslim hadisi na 2393. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ce ya ku jama'a ta samari, wanda duk yake da abin da ake kira alba'a, wato sana'a, duk da yake malamai su yi fassara daban-daban, wasu sun ce sana'a, wasu sun ce ba sana'a ake nufi ba. Domin wani sahabi da Annabi ya aurar, hadisi yana a littafin Muwatta Malik, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, mutumin da matar da ta zo ta ce ya Rasulullahi inni wahabtu nafsi laka, na ba da kaina kyauta gare ka. Faqamat kiyaman tawilan, ta yi tsayi tsayi mai tsawo, Annabi bai ce mata ko kala ba. Sa'annan faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, faqala ya Rasulullahi zawwijniha in lam takul laka biha haja. Ya ce ya manzo Allah, auren me ita in baka da buƙata. Annabi ya ce hallaka min shay'in, shin ko kana da wani abu wanda za ka yi sadakinta da shi? Ƙala ya ce ma indi illa izari haza, ban da komi face wannan gyautar nawa. Annabi ya ce in a tsaita ha izaraka jalasta la izara laka, in ka bata gyautonka kai ka koma tsirara baka da wani gyauto. Ya ce faltamis, sai an je ka nemo wani abu, faltamis walau khataman min hadidin, je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfi ne. Ya je ya nema bai samu ba, ya dawo ya ce ya Rasulullahi ban samu ba. Manzo Allah ya ce mishi shin hallaka min alqur'ani min shay'in, kana da wani abu da ka haddace cikin alqur'ani? Nan take ce na'am ya Rasulullahi, ma'i sura kaza wa sura kaza li suwari sammaha, ya ambaci surorin da ya haddace. Annabi ya ce inni qad ankahtuka ha bima aka min alqur'an. Ya ce tabbas na auren ma da ita saboda abin da ka haddace na alqur'ani, je ka karantar da ita, shine sadaki. Malaman suka ce to ai wannan ko sana'a bai da, Kuma gashi annabi ya mai aure, ko zoben bakin ƙarfe da yake bai wuce naira 20 ba bai iya samuwa, bai mallaki komai ba face gyauton da yake sanye ga jikin shi. Suka ce don haka ba sai mutum na da sana'a ba. Suka ce alba'a ana nufin kuwa ta sha'awa, wanda duk ya mallaki kuwa ta sha'awa yana iya saduwa da ɗiya mace, to fale ta zawwaje, je ya aure. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa ce ba haka ake nufi ba. Yace abin da ake nufi shine wanda ya mallaki sana'a falyatazawwaj. Yace domin cikon hadisi ai zai nuna haka ake nufi. Annabi ya ce fa in lam yastati, in bai samu iko ba, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ko bai samu iko ba, bai samu wannan alba'a ba, ya ce in ba ku samu ba, ya ce fa alaikum bisawm, na hore ku da yin azumi, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, domin ku azumin nan shi an mafi daddakewa ga sha'awa. Sa'an nan fa innahu aghaddu lil basari, shi an mafi runtsewa ga idanu, wa ahsanu lil farji, kuma ga kamewa ga ainihin farji, ya zama mutum kayan mutum ga sha'awa. To Ibn Taymiyyah abin da yake son ya nuna a nan, ya ce in dai sha'awa ita alba'a da ƙarfi na saduwa, to wanda bai samu damar saduwa ba kuma azumin me za a sa shi yayi don ya daddake mai sha'awa? Yace don haka ba sha'awa ba ce, sana'a ake nufi. In bai da sana'a to ya je ya yi ta azumi, domin azumi zai runtse mai gani ne kuma zai tsare mai farji ne. Ina fata an fahimta. Wanda wannan fassara ita ce dai mafificiya. Don haka na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan falyatazawwaj innan horo ne. Don haka yin aure ya zamo a matsayin wajibi, duk da yake wajabcin ko kuma hukuncin yana bambanta tsakanin mutum zuwa mutum. Wanda yake bai da sha'awa kwata-kwata, bai da lafiya, ya je ya auri mace lafiyayya zai cutar da ita ko? Kaga aure ma wannan haramun ne gare shi. Wanda yake lafiyayye mai sha'awa bai iya kame sha'awar shi, kaga aure wajibi ne gare shi. An fahimci wannan? So hukunci yana bambanta daga mutum zuwa mutum. So bisa ga wannan, aure sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da hadisai ga sunan birjik wanda ya munce mu kama ɗiba su ɗai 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 sai mu cinye lokacin ba mu gama lissafin su ba. Akwai hadisin mutanen nan uku da suka zo suka ce ai su saboda tsoron Allah, ɗaya ya ce bai aure ko, ɗaya ya ce zai kama tsayuwa cikin dare bai bacci, ɗaya ya ce shi kuma zai kama azumi bai ajiyewa. Annabi ya zo ce to duka masa ku ta addini da sauransu ta kai ku ga aikata aiki na jahilci, ba haka shari'a ta tanada ba. Kun san dai ba ku yi tsoron Allah na ba ni annabi. To ya ce to ni ina sallah kuma ina samun wuri in kwanta in huta, ina azumi kuma ina ajiyewa, sannan kuma ina aure. Don haka su ma su je su yi auren. Zaman tabattuli ka ce baka aure, wannan ba musulunci ba ne. Ina fata an fahimci wannan. Ma da ka samu damar yin aure kuma kana da lafiyar yin aure kuma kana da dama, bi ma'ana kana da duk abin da ake buƙata na yin aure, to dole ne ka je ka yi aure. Wannan zaman na rashin yin aure ba wai wata hikima ba ce. Ka ce ka tare masallaci ba ka aure, menene, duka ba hikima ba ce. Wani zai ce ai Ibnu Taymiyya bai aure ba, wani zai ce ai wani bai aure ba, wani zai ce ai wani bai aure ba, wasu sun ce ma Abu Huraira bai aure ba ko? Alhalin ya Abu Huraira ma ta zo ta ce mishi tana son ya siya mata sarƙar zinari, ina ya same ta yan bai aure ba? Muna da hadisi a littafin Al-Musannaf na Imamu Abdurrazzaq As-San'ani, kuma hadisi ne hasan. Don haka yayi aure. Ina fata an fahimci wannan. In ma ka ji wani babban malamin musulunci bai aure ba, to ba mamaki bai da lafiyar yin aure, ko kuma bai da hali na dukiya na yin aure. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba sunna bace ba ko burgewa bace ba kuma addini ba ne ka ce ba ka yin aure. To in an tashi auren, babban matsala ga samari Shine wacce irin mace ce za a aura. Nan gizo ke saƙa, kuma nan kare ka kiɗi. Wacce iri ce za a aura? Yaya auren zai kasance? Nan ne matsalar take. Kuma nan ne ake fara gina aure ya zamanto ba a gina shi bisa ga foundation mai kyau ba. Sai a zo bayan gini ya yi nisa sai ya rufta, sai ya rushe gabaki ɗaya, ya halaka waɗanda suke cikin gidan. To shari'a ba ta bar komai ba, annabi bai bar mu da komai na rayuwa ba sai da ya karantar da mu. Inna nabiyakum allamakum kulla shay'in hatta al-khira'a. Annabin ku ya sanar da ku komai na rayuwa, har da ma yadda za ka tsugunne a cikin banɗaki annabi ya karantar. Ya ce ajal, sahabi ya ce haka ne, tabbas annabi ya karantar da mu. So bisa ga wannan na tsara wasu shawarwari na wace irin mata ce za ka nema. Shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi. Hadisi ne na Imamu Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi ne hadisi na 4802 a Sahihul Bukhari, da hadisi na 590 da hadisi na 590 a Sahihul Bukhari. A Sahihu Muslim hadisi na 1466 daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace don abu huɗu. Sai wasu suka ɗauka kamar annabi ya ce wai a aure mace don abu huɗu. Ba haka ba ne. Wannan ba siga ce ta horo ba, labari ne annabi ke basuwa. Tunkahu fi'ili ne mudari'i wanda aka yi bina'i akan majahuli, babu ko inda za a juye shi ya koma fi'ili amri. An gane cewa al'adar mutane suna auren mace don abu huɗu. Al'adar mutane, ɗabi'ar mutane suna auren mace domin abu huɗu. Na farko limaliha, wasu na aurenta don dukiyarta, ƙila ɗiyar gidan babba ce ko ɗiyar gidan wani inda ake akwai wani matsi, ƙila babanta sanata ne ko babanta gwamna ne, sai kaga ana tare bibinta. Akwai yarinya wadda aka ɗauko kaji ana tare bibi, Alhaji wane na so, honorable wane ya kama maɗiyatai, ya kama maɗanai, wane wane ya kama mu wane, wane wane ya kama mu wane. Sai aka ce ta yi tsaye ta ce ba ta son kowa, ita kuma sai wanda yake da karatun ma addini. To an yi sa'a ko? Sai aka ɗauko talla da Allah mala idan cikin almajiranka akwai wanda ke yi. Na ce ina ɗiyar gidan babban mai dukiya irin wannan iwa almajiri nan. Ga ta ana ta ribibi, in ka ga yadda ake ribibinta abin akwai tashi hankali. Wallahi aka turo hoto sai na ga kai kamar kan akuya haka. Na ce yanzu wannan ita ce ake ribibi? Ita ce ake ribibi? Kun ga menene ake wa ribibi? Limaliha, kudinta ne ake wa. Wallahi irin ta ce wadda idan ka kalle ta ma sai ka yi mahulki. Amma kowa so yake yi. Limaliha kenan. Ina fata an fahimta. Na biyu, wali jimaliha, don kyawunta. Wata kuma kyauta ake dubi, sai ka ganta diyar gidan talakawa, gidansu da ƙyar da ƙyar da ƙyar ake taunawa a ƙulla ma a karya kumallo. Amma kuma sai ka ga manyan motoci suna da rako. Honorable wane yana ɗagawa kuma sai ka ga Dr. wane ya zo, yana ɗaga sai ka ga Alhaji wane ya zo, ana kasayya. Kaga al'adar ɗan adam ce idan mace tana da kyau sai ga ana ta ribibi.
An ganta wata fara, wata doguwa, an ce hanci habbaka ta mai sura kaza, sai a gana ta kai da komo. Amma in ga ta ta haddace Qur'ani, ta haddace Sahihul Bukhari, amma ga ta kamar dan tunku haka, sai ka ji ana faɗi alaramma ko akwai abin nan, sai ga alaramma yana faɗi a'a. Ai an kawo ta talla, mahaifinta ce ta haddace Ƙur'ani, sannan kuma tana da hadisi 300 ga kai, sa'annan ta yi karatu littattafai daban-daban. Kaga ya kamata ta zama son kowa, ƙin wanda ya rasa. A ran da aka gwadi hotonta haka, alarammomi suka duba, shi ɗayan sai ce a shi HIV gare. Albani da ya duba ce bai da lahiya aiki, ba namiji ba ne. Haka duk suka yi suka warwatse. Ashe uban ya kawo hoton wanda ba ita bace, yashi mai kyau ce ƙwarai. Sai da aka samu wani bawan Allah can gefen masallaci, hannu ya yi haka haka, to aka ce kai fa, ya ce to shi ma ai duk sun zama sun yi macin, ga hannu ne ya zama haka ya shanye, to da haka ai sai abin nan. Ko da aka gwadi hotonta na ƙwarai, sai ka je alaran yana ai shi ya warke tun bara. So kun ga wasu na aure don me? Don kyau. Al'ada ce ta ɗan adam, ba shawara ce annabi ke baka ka je ka bi kyau ba. Wali hisabiha, haka ma don gidan da ta fito, daraja gidan da ta fito. Wani zai je aure ɗiyar gidan sarki don ta haifi ɗan sarauta ko? Wani zai auri ɗiyar wani babban gida domin ya ɗan raba da gidan, a ce ai surukinsu ne. Kun ga anan in ya nemi kwangila za a bashi saboda surukin wane ne, in ya nemi wata alfarma za a yi mai saboda surukin wane ne. Duk ana samun irin wannan ko? To na huɗu annabi ya ce wali diniha, domin addininta, wanda yanzu su ne suka karantu. Yanzu da zan ce ga wata yarinya an kawo, tana da ƙur'ani ga kai, ƙur'ani ya zauna mata ga ka kamar yadda Fatiha take ga kanka, ya yi mata laushi ga harshenta, yadda kake karatun Fatiha baka tuntuɓe ciki ko dare ko rana, haka take karatun ko ina cikin ƙur'ani. Duk da alaramman mu ma sai in ci albarka, tana da ja, sannan tana da Bulugul Maram ga kai, tana da Riyadu Salihin ga ka. Sa'an nan littattafai irin su Alfiyatul Hadith ta Imamu Suyuti, su Misbahur Rawi, duk tana da gaka. Ga dai ilmoma nan ta tara gaka, in cewa ka yi za ka ga kowa yana ɗan noke-noke, saboda ba a duba aka gani tana da kyau ko ba ta da kyau ba ko? Wanda su magabatanmu can ba ruwansu da kyawun mace, su dai iliminta da kuma addininta. Akwai abin da ake kira addini, ba ilimi kurun ba. In ga lokaci za mu fassara me ake nufi da addini. To irin wannan su magabatanmu ita suke ruguguwa zuwa ga aure. Su kuma al'umma gauga'u waɗancan abubuwan uku suke bi. To annabi ya ce to cikin huɗu ɗin nan zan baka shawara. Ya ce fasfar bi zati din, ya ce kari bautu da ma'abuciya addini. Wannan mai addini ita annabi ya ce ka yi, kada ka yi waɗannan uku. Sai ka ga mutum ya ji ya nemi mace mai kyau, kowa ya san ta hatsabibiya ce, tana neman maza, ga ta makwaɗaiciya, ga ta da Mummuna hali nan, ga mummuna hali can. In kai mai magana sai ya ce ai Annabi ya ce ana auren mace don abu uku, don akwai kyau ciki. To Annabi yana ba da labari ne cewa mutanen banza ma kyau suke dibi, mutanen kaza kaza, amma nashi waɗanda ke bin shawara ta addini suke bi. An fahimci wannan? Don haka ka zaɓi addini shine magana. Idan ka zaɓi addini sai hannunka ya riba. In ba haka ba kuma to hannunka zai yi turɗa. Bi ma'ana za ka haɗu da wahala ta duniya. Ga samari da za ga mutum ya aure ka ga yana tafe yana subbatu. An fahimci wannan? Yana tafe yana subbatu. Ya yi aure, maimakon ka ga ya ɗan mai da jiki ya abin ga, sai ka ga kai ya mai kaman karan shaf. Ramiya kawai yake ta yi. Me ke kawo haka? Babu kwanciyar hankali cikin auren, saboda tun farko ba a gina foundation ɗin yadda ya kamata ba. An baka block mai ƙarfi da siminti mai kyau, shine addini, ka kai ka aji, ka ɗauko rubabben block na laka wanda bai bushe ba, kuma laka ga yashi ya yi mata yawa, ka ce da shi ne za ka aza foundation, sai gina ta kai yashin nan ya saki na ƙasa, sai ta yi mi, sai ta rubta. Don haka addini ake dubi. To tun tashin farko malamai suka ce ya ake neman auren ma? Shin yadda muke yi ake yi ko ko a'a ba haka ba ne? Na farko malamai suka ce idan ka tashi neman aure to ka sa ga zuciyarka cewa za ka yi aiki ne na Allah, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka yi. Don haka ka sa cewa za ka yi don Allah ne, ba don wata buƙata ta duniya ba. Idan kai auri mace wai don kana ganin kai aurenka don kyau ne ka yi shi kurun, to ka samu aurenta, ba mamaki tana da wani mugun hali, sai ta yi ta gara ka, ta yi ta watsa kaka. Wani ka ga tsakiyar dare ƙarfe 2 na dare ka gane shi can bakin wani bango ya tsaye ya tagumi. An fahimci wannan? Wani kuma ka san shi mutumin kirki, bayan ya aure sai ka ga ya lalace, ta lalata halayya ta. Sannan wata ran za a waye gari kyawun ya ƙare, kyawun ya ƙare ba shi, ko da aka lalabawa ba kyan, sai kaga aure ya samu matsala. Sannan irin masu auren don kyau, bayan an yi 'yan watanni ma sai dai wani ya baka labari ya ce wance tana da kyau, amma kai kyan ya gushe, an wuce wannan labarin. Sai ka dawo kana ta inda na sani, ga miyagun halayenta sun ciccika. Don haka in za ka yi ba kyan ta za ka mai da hankali gare shi ba, haka ma ba kuɗinta ba. Sai ka aure ta da kuɗin, ka zo kuɗin su ƙare sai a yi ƙaƙa, ko kuma ka zo ta hana maka kuɗin, ko kuma ka zo ta riƙe maka wulaƙanci. Akwai wanda ya auri mai kuɗi, sai mutane sun tattaru abokani nai, sai kaga ta hidda kayayyaki ta ce ga sunan da Allah ka ɗan wanke mi waɗannan zan ɗan fita. Da an tashi wata magana kuma ta mai gori, da an yi fushi ta ce ɗebe babbar rigar nan, ɗebe ɗebe, sai ka ɗebe tufa ita ta ɗunka su, sana ka waɗanda ka ɗunka. An fahimci wannan? Wani ma da aka yi faɗa ta ce sakanni ka kwashi kayanka. Ba gidansa ba ne, ya kwashi kayan a sa cikin yar jikar buhu ya yi gaba. So ina riba take nan? Don haka ga komai abin da ake so ikhlasi. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah Maɗaukakin sarki ce ahalul kitabi da kuke gani suna cewa Allah uku ne ko? Suna aikata ayyuka waɗanda suke na shirka. To wa ma umiru, ba a hore su da komai ba a cikin littattafansu in ka koma ka duba, illa liya abudullah, face su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsalkake addini gare shi. Kuma in ka koma littattafansu wannan shi za ka gani cewa Allah ɗaya ne ba biyu ba. Jesus da suke bauta ma ba Allah ba ne. Jesus of Nazareth is a man approved by God ko by miracles and wonders and signs. So wannan yana nuna muna muhimmancin ikhlasi, cewa ko mina ne za ka yi ka sa ikhlasi, kuma duk abin da ka sa ikhlasi za ka ci ribar shi, babu shakka. To ka yi don Allah, auren nan da za ka yi, ka yi shi don Allah. In kana tunanin wai don daɗi ne za ka aure, to ka shiga uku. Je ka tambayi iyayenka ka ce aure daɗi, ka ji abin da mahaifinka zai ce maka. Wani yaro an shirya za a je neman mishi mata, mahaifin shi ya shirya yana kikkimtsawa, ya fito haka sai ji yaron na faɗa aure daɗi. Sai mahaifi ya koma ya ɗebe babbar rigan, ya ɗebe hula ya aje. Mahaifiyar ta zo ta ce ya lafiya? Ya ce bai hankali ba. Aka taro, ya ce wallahi ba zan je neman ma mahaukaci mata ba. Lafiya? Aka matsa mishi, ce na shirya zan fita sai na je na faɗi aure daɗi. Ya ce da mai cewa aure daɗi da mai kwantar ƙasa, ya ce ni gare ni duka ɗaya ne. Don haka ni ba zan je ba. Dole ƙannan uban dai suka tattara aka ci. Bayan watanni da auren, matar ta fara gwara ma yaron fitina. Sai zan ja ne aka yi da ya biyo ga hanya sai a ce wane da ya waya a ce aure daɗi, sai ce ubanka. To haka lamari ne ya ƙare. Na biyu, ya kasance babu ƙarya ciki, abinda samari suka al'adantu da shi ko? In ka ga yariyar da kake so, ka tabbatar da cewa aure fa zama ne na dindindin. Babu ɗan adam da zai sanin sirrin ɗan adam kamar yadda mata da miji suke sanin sirrin juna. Duk yadda abokinka ya san sirrinka, ba zai ganka yadda matarka ke ganinka ba. Don haka babu wanda zai sanin sirrinka kamar yadda matarka za ta sani. Ita ke zaune da kai tun ƙurciya, jiki na canzawa, fata na canzawa, gashi na canzawa, har tsufa ya kama jiki ya rauni, har a kai lokacin da sai a riƙa sanda. To akwai ƙaryar da za ka yi mata tun daga wannan lokacin har a kai ga riƙa sandan nan bata gano ta ba. Bahaushe fa ya ce ramin ƙarya gajere ne. Don haka da an fara tafiya da zama ta gano ƙarerayen da ka yi mata, sai girma ya faɗi. Idan girma ya faɗi sai ka ga reni ya shigo. In reni ya shigo kuma sai ka ga zaman lafiya ya wahala, musamman mamaci wadda take tana da ƙanƙanin hankali. Kai namiji ma kana iya gano ƙarya ga wani ka ƙyale shi ko ka kawar da kai. Ita mace ba ta da irin wannan hankalin. Za ta fara aikin ta kenan na rashin hankali. Yau in ya zo ta mai wannan, gobe ta mai wancan, jibi ta mai wannan. Shi da kai ne sai ya gwammace ma bai auren ba. Akwai wani tabi yana a littafin Siyaru A'lamin Nubala, Wanda shi in zai je neman aure sai ya samu tufafi waɗanda suka fi ko waɗanne na ƙasa cikin tufafi ne su yake sawa. In ya je aka shirya aka yi aure, aka ɗauko ta aka kawo ta, sai ta gan shi da tufafi waɗanda suka fi wannan, sai ta riƙe baki, ashe na yi sa'a, ashe haka mijina yake. Amma yanzu yaran yanzu za ka ga da ƙyar ya samu kunu da gyaɗa ya karya ko? Ita ma gyaɗa ƙila ta yarinya ce ya tare ya anshi. Kunun ko makwabta aka aika da Allah je inda wance ce ta ɗaya min kunun nan wanda yara suka raga. Da rana ya zo da ƙyar a samu ɗan rogon da an kaɗanci a watsa ruwa. Amma da ya ga yariya mace sai kaga ya ɗauka yana hello, ina Dangote yake. Akwai wanda ya ga yarinya wai Dangote you are very stupid. To ka ce Dangote you are very stupid, gobe an ɗarma aure kuma ka dawo tiya guda ta Dangote ta buwaye ka. Wane ne stupid kenan? Kaga na an samu matsala, faɗa ne za a fara. Wallahi akwai yarinyar da wani sai da ya je da ita ya gwada mata wani babban gida, ya ce nan ne za a kawo ta. Ashe shiryawa ya yi, ya samu mai gadin gidan, sabon gida ne ba a komo ba, ya ba shi wani abu, aka shiga da ita aka gwada mata da abokanta ɗakuna da sauransu, har da swimming pool. Ita ta ga ta koma kifanya ko? Ta yi tsaye shi ta kaso, duka masu neman ta ta kore su. Aka zo lafiya lau, aka sai da aka kai lokacin ɗarmin aure, ina ɗaki yake? Ita ta riga ta san ɗakin da za a kai ta. Sai labari ya furfura. Aka je wajen sa labulai da sauransu, an buga kusa sai laka ta huɗu, sai kusa ta faɗi, kusa ba ta kamawa. Aka yi aka buga waya, mun jefa gashi nan laka ta yi yawa gidan. Ta ce a kun yi ɗemuwa. Aka duba dai nan ne, ta ce wallahi ba ta yi. Uban ta ce wallahi ba ki mayar da ni mutumin banza, auren nan sai a yi shi. Haka aka zo aka ɗarma auren nan. Kullun safe sai ta fita da gudu a kamo ta. Ya koma ɗan biyar ta cikin unguwa, kowa ya san su. Daga ƙarshe ta ce to in dai ya sake ta, in ma abin da ya faru gare shi kada ya ga laifin kowa. Ya sami iyaye ne suka ce kashe kaza ta yi, ka rabu da ita. Ya rabu da ita, alhalin bai su. Ya dawo wallahi shi dai bai ji daɗin auren nan ba. Sannan duk abin da ya mallaka ya kashe, ya ciyo bashi, ya yi rikici, sannan mata kuma ta fita. Ku duba ku ga. Don haka ban da ƙarya, idan ka zo mata, kai ɗan wane ne? Ni ɗan gidan Malam Mudi ne mai harawa. Menene sana'ar kato? Duk unguwan nan babu wanda ya fi ni iya wanki da guga. Ka bar ta haka, kaka ƙara kanka. In ta zo ta same ka mai wanki da gugan ka, dama mai wanki da guga ta niyyar aure ko? Sai a zauna lafiya. Amma ka ce mata ai kai yanzu ƙasan nan da ka kira shugaban ƙasa da gudu yake zuwa. Gwamnoni guda biyar ma yanzu ka gama mitin da su. Wani ya ce mata ai shi ke naɗa gwamna Niger State, duk gwamnan da za a naɗa shi ke naɗawa. Don haka ta ɗauka haka ne, a je a aro mota, abokai a joje 'yan mota Su ma 'yan mota a yi musu wa'azi su bar ba da motocinsu. Yau ya shiga wannan sabuwa, gobe a shigo wannan sabuwa. Shikenan ta ɗauka. Ko da aka je tafiya ta yi tafiya, sai ta gano ashe wani tsohon mashin gare, sai an tura, sai faɗa da rikici. Ko kun ga babu zaman lafiya. Don haka ƙarya ba al'ada ce ta mutanen kirki ba, ƙarya al'ada ce ta mutanen banza, kuma ƙarya yaudara ce. Na biyu, babu almubazzaranci. Kada a je aure a yi almubazzaranci. Khairun nikahi aisaruha. Duk da yake wannan almubazzaranci suna ce mai riya, ba riya ba ne, almubazzaranci ne. Wasa da dukiya, sanya ta inda ba nan ya kamata a sanya ta ba. Wanda almubazzarai yan uwan shedan ne, ko innal mubazzirina.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
To kun gaban da almubazzaranci, wani zaka ga an tashi aure sai a ɗauki a goyi akwati 30 za a yi. Akwai wanda zaka ga kala 100 ake yi, wanda irin wannan yana gadar da talauci. Mun ga misalai da dama. Akwai wanda banki yake aiki, da ya tashi aure sai da aka dankar akwati ɗaya ɗaya ɗai har akwati 30 sa'an nan aka kai. Motar da aka sa akwatayyan aka tahi da ita, ita ma tana cikin lehe. Su kuma da aka je, iyayen yaɗe suka ba da miliyan 2.5 na tukwici. Aka zo kun sa ana gobe za a ɗaura aure, aka rubuta takardar sallama. Yana ce yana ta hidiman aure, waɗanda suka sani kowa na jin wuyar ya faɗa mishi. Don haka aka ɗarma aure yau, amarya ta tare gobe, banda gobe ma'aikatan banki suka zo domin su mai murna. Da na aka ce mishi tuka ci kaji abin da ke faruwa, lalle an sallame ka da aiki. Kuma an sallame shi da aiki, ashe akwai wasu 'yan rashin gaskiyoyi da yayi, yana neman cewa in dai an ba da lokaci zai iya lulluɓe su. Don haka duk da gidan da ya gina sai da aka ƙwace shi. An yi akwati 30, an ba da mota ga lefe, an yi ƙarya da sauransu, amma ko menene amfanin ƙaryar? Ya dawo batun kama haya, ta ce wallahi ita da waɗannan sutura mai lesin 150,000, mai lesin 300,000 ta wuce ta shiga irin waɗannan gidajen haya. Na aure ya mutu, ya aza hannu bisa kai, wallahi miliyan 15 ya saye lehe. Sannan auren nan ya ci shi kuɗi muna muna naira miliyan 25 banda gidan da ya gina. To da ya aje miliyan 25 ɗin ya yi aure ne na sese sese ko korati aka yi, ai suna ɗaukar lokaci suna da rufe asiri. So duk wanda ya sa ƙarya cikin aure, wallahi sai Allah ya gwada mai. Don aure ba al'amari ne na ƙarya ba, ba al'amari ne na kasa almabazaranci ba, Allah zai gwada maka. Sa'an nan na uku, ma'abuciya addini. Ma'abuciya addini ba kamar yadda mutane ke kallonta take ba, ita ce mai tsoron Allah tashin farko, ba ilimi kaɗai ba. Yarinya ce mai tsoron Allah, yarinya ce mai aƙida ta gari.
Yarinya ce mai ilimin addini, sannan yarinya ce mai kyawun ɗabi'u. Dole sai ta cika waɗannan siffofin guda huɗu kamin a kira ta mai addini. Sai dole akwai tsoron Allah, sa'annan akwai aƙida ta gari, akwai ilimi na addini, sa'annan akwai kyawawan ɗabi'u. Domin akwai wadda za ka ganta da ilimin addinin, amma idan ta hasa maka abin ba kyau. Wasu sun je su gayyato ta mata ta yi musu walima, mata ne, duk da yake ma walimar mata ma ba ta ku da asali. To sun je su gayyato ta ta yi musu walima. Abin mamaki, suna zuwa gida sai suka tarar da ita ta ci ƙwallon mijinta, ta ci muimuye, an yaga riga tenan, an yaga ce, shi kuma ya buge bakinta na yana jini. Ita ce za ta je ta yi musu walima, tana ja musu aya, tana faɗin ku yi ma mazajen ku da'a, ku yi ma mazajen ku menene, ku yi ma mazajen ku menene. Sai kawai suka dawo suna susan kai. To me za su je yi? Sun ga misali. Don haka ba ilimin kawai ba, hadda ɗabi'u. Dole sai an kula da ɗabi'u, kuma dole sai an kula da mi? Sai an kula da tsoron Allah.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Dole sai an kula da mai tsoron Allah. Kaga rashin neman mai addini shine matsalar yau. In ka ji an ce mazinaciya ce, to ka kame kanka. In ka gane ta cikin TikTok tana batsa, kama kanka. An fahimci wannan? In ka gane ta wajen al'amura na banza, kama kanka, ba irin taka bace. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin mazan da ya kamata su aure ta. Azani.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To kaga auren mazinaciya, Allah ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai. Duk yanda zaka fassara aya, je ka fassara. To amma ni wannan gabar ta wa hurrima zalika alal mu'minin, sai mu je da zaka tawilinta. Da za mu ɗauki wannan ayar sai mu kwana 10 muna faffasa ta, muna fidda abin da ke cikinta, mutane su san ma'anarta tiriyan tiriyan, tsakanin hadisai ingantacci da da'ifai da maganganun malamai, tsakanin masu asali da waɗanda ba su da asali, duka a fitar, sai mutane su fahimci abin da ake nufi. Ayar tana ƙoƙarin hana ka ne kada ka auri mace wadda take mazinaciya. Sai wani ya ce to ai mazinaciya aka ce, wadda ke TikTok ai ba mazinaciya ba ce ko? To sai Allah maɗaukin sarki ce in baka gane karatun ba, bari a yi maka wani karatu na daban. Allah maɗaukin sarki ya ce alkhabisatu lil khabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alkhabisatu, miyagun mata. Ɗan TikTok ba mai musu miyagu ne. Waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa batsa. Kana jin wata tana faɗin wai ta 'yan maɗigo ce, ita lesbian ce. Kana jin wata tana faɗin sunan al'auran mata da al'auran maza ko? Wanda ko kai da annamiji yau da aka san baka kai kunyan mata ba, aka ce ka fito ka faɗi irin wannan maganan, baka iya faɗinta. Wata za ka ji ta afka wani irin zagi, ta faɗo wasu kalmomi ga sunan dai kun sani, ba abin da ba ku sani ba ne. Wata za ka ga ta saki jikinta tana rawa, tana gwatsu, tana menene.
Ga sunan. To irin waɗannan mata lil khabisina na miyagun maza ne. Allah ya faɗi. Da haka kai in mugu kake irin su to je ba matsala. Amma kai mutumin kirki mai kira in tun da sai an walwala wannan matsalar. To ba fagen karatun ba ne nan, ba lokaci. Ga ma magariba ta yi ko? Ba lokaci. Da sai mu warware hadisin zare da abawa ta mu ga abin da ke cike shi. Ka gani in ya inganta in bai inganta ba. To bisa ga wannan ka'idar, matan banza, miyagun mata, ƙazamman mata na ƙazamman maza ne, na miyagun maza ne. Wal khabisuna, haka ma miyagun maza, lil khabisati, na miyagun mata ne. An gane? Wa tayyibatu, su ko mata na gari, lil tayyibina, na maza na gari ne. Don haka matan nan masu addini na masu addini ne. Shi yasa nake jin takaici wata rai in ga yarinya tana sa niqabi, tana sa hijabi, tana kaza, tana karatun Qur'ani, ga halin ƙwarai, ga komai, iyayenta kurum a waye gari wai sai wani ya zo kawai yana neman aurenta. Ba tsaya an ka dibi ko wani iri ba ne, daga dibi dai aka gane shi cikin mota perfection, ko kuma an gan shi cikin wata ƙata dunkulallen jib, shikenan sai a ce a ai komi ya ƙare, ai shikenan, ai inda ma da taho ku kun zo da kayan ɗan mai aure tun nan ma sai a ɗaura. Ina jin ciwon haka. Sai ta aure shi, kwana biyu sai ka ganta da wani ɗan ƙaramin gyale tana yawo, ta ɗebe hijabin saboda ya lalata addinin. Don shi ne na ce idan muka buɗe wannan makarantar wadda muke mutum mu buɗe, za ku samu mata mahaddata ƙur'ani jihar Sokoto. In ka ja ta ta buga maka ayoyin ƙur'ani, baka fahimta ba ta buga maka Sahihul Bukhari. In kan kai rawa yake kamar kan keke, ka ƙi ka fahimta, sai ta buga Muslim, ta jeho maka Abu Dawuda, ta taɗe ka da Nasa'i, ta taushe ka da Tirmizi. Sa'an nan wani abu ma in ta ƙare kuma sai ta fara ja maka Isaac Newton, Gregor Mendel, Anthony van Leeuwenhoek, ta riƙa ja maka su Albert Einstein, su Charles Darwin, su Erasmus Darwin, kuma ta gwada maka bokon. Don haka ko ina za ta shiga ta gwada maka. To irin wannan kam babban goro ce sai magogin ƙarfi. Wanda ya zo neman ta sai su Alaramma sun caza shi. Idan suka mai jaraba ƙur'ani, sa'an nan sai mu ɗauke shi mu kai shi wajen su Malam Jabir, su kuma su mai jaraba hadisi. Kuma kada ya yadda ya faɗi Abu Dawuda. Ko ya ci Bukhari ya ci Muslim, in ya faɗi Abu Dawuda shikenan ya faɗi. Don haka ya riƙe kuɗin shi. Mu ɗaliban da za mu tara kenan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama buɗe wannan makaranta. Da yake lokaci ya riga ya yi, ga shawarwarin suna da yawa, kusa abu 12 na lissafa nan, uku ɗaya muka samu faɗi. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a ciki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da su. Wannan auren na Malam Adam da Malama Halimatu Sa'adiya, Abu Ammar da Ummu Ammar, Allah ya sa albarka ciki. Sauran auren raki na al'ummar musulmi, ya Allah ka sa muna albarka ciki. Zuri'anmu, ya Allah ka ƙara mata albarka. Ya Allah ka ba mu mahaddata Ƙur'ani. Ya Allah ka ba mu mahaddata Bukhari da mahaddata Muslim. Ya Allah ka sa muna albarka cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Waɗanda ba su yi aure ba kuma Allah ka ba su abin yin auren. Kuma Allah ka ba su maza, ka ba su mata na gari. Mata ma waɗanda suke neman miji, Allah ka ba su miji na gari. Waɗanda suke zaune gidan aure kuma Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka taimake mu. Waɗannan bandit da sun kai muna yawa da sauran 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu, Allah ka yi muna maganin su. Wannan Talauci da rashi da ya muna yawa cikin ƙasashenmu, ya Allah ka ba mu wadata. Ya Allah ka yi muna mafita. Ya Allah ka yi muna mafita. Abin da ya muna wahala, Allah ka sauƙaƙa muna shi. Allah ka biya muna buƙatocinmu. Marigayenmu ka gafarta musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka ƙara muna lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiyarmu. In mutuwar mu ta zo, ka samu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.